Ilaha illallah. To mallam mai sauya haka, wanda ya isa haka, wanda duk duniya kaf in an ce wani na yi wa duniya karanci, sai ka ce Muhammadu Rasulullah. In an ce wane na ya fi kowa iya mu'amala, sai ka ce manzon Allah. In an ce wane na fi kowa daraja, sai ka ce manzon Allah. In an ce wane na ya fi kowa natsuwa, sai ka ce manzon Allah. In an ce wane na fi kowa kyau, sai ka ce manzon Allah. In an ce wane na ya fi kowa kyauta, sai ka ce manzon Allah. In an ce wane na fi kowa yin hukunci akan gaskiya, sai ka ce manzon Allah. In an ce wane na fi kowa amana, sai ka ce manzon Allah. In an ce wane na fi kowa ilimi, sai ka ce manzon Allah. In an ce wai kowa kamala, sai ka ce manzon Allah. Ashe wanda duk abin da za a ce in dai na rahama ne shine na ɗaya, to me yasa ba za mu kasance mu ɗan ɗauke mu laƙe gare shi ba saboda nuna tsantsar soyayya da ƙauna? Sai ka tambaye kanka. A kullum rayuwar annabi duk ya motsa muna shi. Shi yasa a cikin waƙar fada yake cewa haba jama'a ku sa lura. Mallam magana ce ta jawo hankali. Haba jama'a ku sa lura, yace kamar Mahamudu ba mu da shi. Yace sai ka tuna ranar Badar, gashi ana kashe sahabbai, gashi ana yaƙi ranar Uhudu an kashe sahabbai, amma duk annabi ya juya in ya tadda kai Allah ce ya Rasulullahi bari mu yi musu haka za tun da su ma roƙe ya ce Allah ummati, ummati, ya Allah ummati. Aka zo bayan haka in annabi yana sallah, sallah in manzon Allah yana yi, yana cikin sallah, in ya gama sallah ni annabi yake cewa ya Allah ummati, Allah ummati, Allah ka jikan al'ummata, Allah ka wa al'ummata rahama, ya Allah kada ka kama al'ummata da zunubinsu. In annabi ya gama sallah, in annabi ya tara hannu ne ya ce Allah al'ummata, Allah ummati. Kai ƙarshe kowane mutum yana buƙatar ran mutuwar shi ya samu rahama, ran mutuwar shi ya ga duk abin da za a bai a bai. To ka tuna ran da aka zo karɓar rayuwar annabi Muhammad, da Jibril da Azra'ilu ya zo ba shiga ya ba fa. Kaka ji an ce wai karɓar rayuwar manzon Allah sai kai tunanin a'a wai dirin yadda Azra'ilu ka shiga gidan kowa haka ya duro ga manzon Allah. Na rantse da Allah kwankwasawa yayi da ka san bako kwan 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 ya ƙwanƙwasa. Sai da Fadima ta je ta rega ta ce wa ka sallama, ya ce ki ce bako na inda manzon Allah. Ya dawo sai annabi ya ce na san kowa ne na ai Azra'ilu ne Fadima, Fadima ai Azra'ilu ne. Sai ce a tahi a tambayi annabi ya shigo. Kaji fa ya shigo.